Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zubaida da ke kicin ko kaɗan ba ta yi farin ciki da dawowar madam ɗinta ba, saboda irin azabar da take sha. Da ita ce wata ƙasa za ta gudu ta nema wa kanta farin ciki. Sai dai kash, madam yarinya ce sosai ba ta da wannan wayon. Suna zaune har aka kammala abin kari aka jera musu. Huda ko kallo bai ishe ta ba, su ne kawai suka hau tebur. Kowa ya cika cikin shi da mai daɗi. Misalin ƙarfe 10:30 na safe ya shirya tsaf zai fita. Sai ya tuna jiya sun yi da Hajja da safe za su dawo da ita. Sashin ya nufa cike da taƙama kamar wani ɗawisu. Da sallama ya shiga a nutse, nan take gabanta ya yanke ya faɗi. Ta shiga jero addu'o'in neman tsari har ya samu wuri ya zauna suka gaisa. Haƙuri ta ba shi sosai akan abubuwan da Huda ke mashi, a cewarta ya ƙara matakan tsaro sosai a kanta. Domin ta ga take-takenta 'yar iska take son zama mai lasisi. Godiya ya yi tare da ba su kuɗaɗe masu kauri sannan ya umarci direba ya mayar da su gida. Sai da ya tabbatar sun fice daga gidan, ya fashe da dariyar mugunta sosai, sai da ya yi mai isar shi sannan ya tsagaita. Yaro yaro ne, a tunaninki za ki iya guje min ne? Bari in faɗa miki. Allah ya sa jihar Jalingo za ki bari, wallahi ina zaune a gida za a maido da ke. Sannan in ɗaura daga inda na tsaya. Kin ga guduwan nan da kika yi? Babbar bala'i da masifa kika taro wa kanki. Yanzu ki huta sosai. Lokacinki zai fara anjima. Hawaye na zuba daga idanunta ya fice daga sashin zuwa sabgogin shi. Ganin kuka ba zai fishe ta ba kawai ta cika cikinta da abinci. Tunawa da nasihohin da mahaifiyarta ta yi mata ya sa ta haura sama. Wanka ta fara yi sosai ta goge jikinta, wanda rabon da ta yi irin shi an kwana biyu. Sai da ta ɓata lokaci gaban madubi tana kwalliya, sannan ta nemi tasbaha ta rinƙa lazumi, har barci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji ana lalubar jikinta. Ko da ta buɗe ido shi ne ya wani birkice idanun shi sun ƙanƙance saboda tsabar jaraba. Sakin jiki ta yi ba ta hana shi ba saboda haƙƙin shi ne. Amma komi da biyu yake yi saboda mugunta. Sai da ya sa ta kuka irin yadda yake sarrafa kowane sassa na jikinta a cikin ƙeta. Daga bisani ya biya buƙatar shi ya tsallake. Tana kuka ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta gabatar da sallah. Tunda ta dawo baya ɗaga mata ƙafa. Aƙalla zai kusance ta safe, rana, dare cike da mugunta. Sai ya tabbatar ta ci azaba sai ya ƙyale ta. Babban abin tashin hankalin ko ba ranar girkinta ba ne sai ya shigo. Sai ya shigo da rana ko safe ya aikata mugun nufinsa. Sai ya zamana ta gwammace duka da irin wannan azabar. Kullum abu gaba yake yi, babu duka babu zagi. Amma babu ranar da ba ta kuka sau uku a rana. Ya zamana wahalar da take sha a hannun shi har ya fi wanda ta sha a baya. Saboda ba ta jin daɗin komai sai azaba kawai. Babban abun baƙin cikin sai ya gama yake kushewa yana faɗin kawai rufa mata asiri yake, ba ta da taste ko kaɗan. Ya gaji da zama da ita, shi ba son ta yake ba. Gwara ta faɗa wa 'yan gidansu a raba shi da ita domin ya san abin da take wa guje-guje kenan. Gara ya sosa mata kada ta koma bin masu gadi da direbobin gidan. Idan ya faɗi irin haka sai ta yi kuka sosai ta gaji ta yi shiru. Ta fawwala wa Allah lamuranta, gare shi take neman taimako. Tana ƙoƙarin yin addu'o'i da mamanta ta bata da nafilfili cikin dare. Akwai wata rana tana zaune a falo tana kallo shigo an jeho shi. Sai da ta tsorata saboda ba girkinta ba ne, sashin Hajiya Nabila yake, kuma ta fita wurin aiki. Sannu da zuwa ta yi mai bai amsa mata ba. Ta ci gaba da kallo, ya kalle ta sama da ƙasa. Ke, ɗagowa ta yi suka haɗa ido, na gaji da zama da jahila. Ƙidahuma irin ki, don Allah ki fita daga rayuwata. Ba na son ki, na gaji da zama da ke. Cin fuskar ya ishe ta. Dama ta ɗauri aniyar idan ya sake faɗa mata hakan za ta ba shi amsar da ya dace. Ai kai ne za ka rabu da ni ba sai na je na faɗa wa mamana ba, ta faɗa cike da ɓacin rai. Murmushin mugunta ya ce, iye ba shakka ɗan zaki ya girma. Haɗa min kofi ki kawo ɗakina yanzun. Ya wuce sama. Kicin ta shiga jiki a sanyaye ta jona coffee maker. Ya yi zafi ta tsiyaya cikin ƙaramin cup ta ɗaura saman tray ta nufi ɗakin. Tana shiga ya taso tare da datse ƙofar da lock gaba ɗaya, sai ya ce ta ajiye kofi ɗin saman chest of drawer. Tana ajiyewa sai ya je kan gadon ya zauna ya ce, cire gabaki ɗaya kayan jikinki. Zuru tai tana kallon ikon Allah.
Idan baki cire ba sai na kashe ki. Idan baki cire ba sai na kashe ki. Yana faɗin hakan ya nuna mata wata sabuwar wuƙa da kuma wani ƙarfe. Tana kuka ta fara cire kayan. Sai bayan ta gama ne ta shiga kare ƙirjinta da hannayenta. Tsawa ya daka mata ya ce ki cire hannunki ko yanzun na kashe ki. Haka ta cire tana kuka. Ba shi ya bar ta ba sai da ya daidaici gab da dawowar matar shi, wato Hajiya Nabila. Sannan ya ƙyale ta. Tun daga wannan lokacin bai sake kusantar ta ba. Sai dai irin wannan yake saka ta. Ranar wata Monday da dare, wanda daidai da sati ɗaya kenan da komawarta gida. Tana bacci ya faɗo kamar wanda ya fito daga bakin kura. Firij ya buɗe ya ɗauki babban gorar Swan Water mai mugun sanyi ya sheƙa mata. A zabure ta tashi tana kare jikinta saboda ƙaramar rigar bacci ne. Cikin haka ya fara dukanta da belt ɗin. Nan yana haɗawa da hannun shi sai buga kanta yake da bango. Yana shurin ta har ta faɗo saman tiles tana ihu. Sai da ya tabbatar ba ta ƙwaƙƙwaran motsi domin ya kusa kashe ta. Ya fice yana huci. Da ƙyar ta ɗaga hannunta tana share bakinta da ke zubar jini. Nan take haƙorinta ya faɗo. Rarrafawa jikin madubi ta yi ta ƙarewa jikinta kallo. Ya cire mata haƙori, idonta ɗaya har ya rufe saboda naushin da ta sha a wurin. Jiki kuwa duk sun farfashe sai jini ko ta ina. Insha Allahu ka min dukan ƙarshe kenan. Doguwar riga ta saka da hijab, jini na bin jikinta. Sannan ta sauko ƙasa da ƙyar. Shiru, babu wanda ya shigo cikin masu aiki. Ta fice a hankali tana tafiya har ta bar gidan babu wanda ya ganta. Sai gidansu. Da yake dare ne gari ya yi shiru har an rufe gidan, bugawa ta shiga yi a galabaice. Bintu ta fito cike da tsoro, wace ce? Ni ce Huda, buɗe mama. A tsorace ta fito ta buɗe tana haska fitilar waya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Wannan wane irin bala'i ne haka? Tsaya ina zuwa. Hijab ta saka ta rufe gidan. Hijab ta saka ta rufe gidan ta waje tare da riƙo hannunta suka nufi gidan kaka. Ita ma ta rufe gida, bugawa ta shiga yi. Wani ɗan uwansu da ke zama tare da ita ya buɗe gidan suka shigo. Mama, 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 don Allah buɗe ƙofa ki ga abin da Alhaji ya sake aikatawa. Cikin magagin bacci ta buɗe tana ƙorafi, menene kuma? Sai ka ce a kanta aka fara aure? Turus ta yi ganin Huda idanu ɗaya sun rufe, baki ya kumbura kamar an maka wa biredi yeast, sai zubar jini. La haula wala quwwata, menene zan gani haka? Yaye hijab ɗin jikinta ta yi domin su gani da kyau. Tsigar jikin Bintu ya tashi yar. Kaka ta yi shiru jikinta ya mace. Tsakaninki da Allah Khadija, menene ya maki haka? Kuka ta fashe da shi. Wallahi tallahi kaka shi ne, ko ma ban mishi laifin komi ba. Ni dai idan kuna so na kada ku mayar da ni. Wallahi kamar baiwa ya ɗauke ni tun da na shiga gidan. Ban taɓa sanin farin ciki ba sai duka, zagi da ɓacin suna. Jikin kaka ya yi sanyi ta ce amma dai bai kyauta ba. Gaskiya wannan wani irin zalunci ne, gaskiya na yi da na sanin haɗa auren nan. Kaka, don Allah kada ki bari a mayar da ni, kashe ni zai yi. Har wuƙa ya nuna min, gaskiya idan aka ce dole zan koma, Allah zan shiga duniya. Gwara mota ta kashe. Rufe mata baki ta yi da hannunta tana girgiza kai, insha Allahu ba za ki koma ba ma. Sai ya canza hali. Bintu, ku tafi gida ku kwanta, Allah ya tashe mu lafiya, sai a tafi asibiti ko? Na gode mama da kika fahimce ni, Allah ya ba mu alkhairi. A ranar su ukun babu wanda ya rintsa. Washegari tun da safe suka tafi babban asibiti aka kula da ita yanda ya kamata. Suka dawo gida. Sai me? Ko da suka iso gidan a buɗe wanda a rufe suka bar. Shiga suka yi da sallama. Hajja Zali, Sumayya da kaka ne zaune, kowanne ranshi a ɓace. Kaka ta kalle su. Kun ji wai Alhaji Tahir Jagaba ya turo su su maida ta ɗakinta. Na ce babu inda za ta, idan yana son ta da gaske ya zo da kanshi. Shi ne suka zauna su masu ɗiya dole idan kun dawo da ita za su tafi. Kallon banza Bintu ta bi su da shi har Hajja. Cikinku babu wacce ta haifa min Huda. Saboda haka kamar yadda mamana ta ce idan yana son ta ya zo da kanshi. Kallo-kallo suka shiga yi, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Ke Huda, shiga ɗaki ki nemi wuri ki kwanta don Allah. Sumsum ta shige ta haye. Ganin yadda Bintu ta riƙe wa gidan wuta, sannan kaka tana bala'i, wannan dalilin ya sa suka tafi ba su ɗauke ta ba. Ƙara jaddada ma Bintu kaka ta yi, duk wanda ya zo kada ta gaji da wannan ƙaddararren auren.
Abin kari ta haɗa masu a sauƙaƙe ta kai wa Huda ɗaki ta ci ta sha magani sai bacci wanda ta daɗe ba ta sami irin shi ba. Tun da su Hajja suka tafi ba su sake dawowa ba, haka shi ma bai zo ba, wanda hakan ya yi musu daidai. Anty Asma'u ta zo, ita ce ta ƙara musu ƙwarin gwiwa akan idan bai zo ba har aka yi sati za su shigar da ƙara kotu ya saki Huda kawai. Yanzu ba ta da damuwar komai, ta ci abinci mai kyau da gina jiki. Bintu take haɗa mata sai ta ƙoshi, ba ta fita ko'ina, ana ba ta kulawa na musamman har ta fara maida jikinta. Shiru-shiru Alhaji Tahir Jagaba bai zo ba har aka cika sati cir, suka yanke shawarar a shigar da ƙara. Sun samu goyon bayan kaka 100%, yanzu burinta wannan ƙaddararren auren ya mutu, yarinya ta samu sauƙi cikin rayuwarta. Ranar Litinin da safe Alhaji Kabir ya masu jagora zuwa kotu. Bayanin abin da ya kawo su suka yi. Alƙali ya ba masinja dama a rubuta sammaci zuwa ga Alhaji Tahir Jagaba. Lokacin da sammaci ya riske shi a gida ya ƙara tabbatar da mutanen nan da gaske suke, ba za su ba shi matar shi ba. Murmushi ya idan kun san wata ai ba ku san wata ba. Dama Hajja ta faɗa mishi yadda suka kwashe da Bintu lokacin da suka je tahowa da Huda. Ya ce a ƙyale su, da kansu za su neme shi saboda ba su da wani gata da ya wuce shi a yanzu. Amma ga mamakin shi wai sun shigar da ƙara ana tuhumar shi da cin zarafin matar shi ta hanyar duka da zagi. Ranar da za a shiga kotu tun da wuri suka shirya suka tafi, amma shiru. Babu Alhaji Tahir Jagaba, ba wakilin shi. Haka aka ƙare zaman, alƙali ya ɗaga ƙara sai an bincike shi a ji dalilin rashin zuwan shi kotu. Jiki babu ƙwari suka dawo gida, Anty Asma'u ta ce da mijinta, kana gani kuwa za mu yi nasara a kan wannan mutumin? Zai wuya gaskiya, saboda ba ƙaramin mutum ba ne a garin nan, yana da kuɗi kuma yana iya amfani da su wurin samun biyan buƙata a kowane lokaci. Bintu ta ce insha Allahu za mu yi nasara. Idan da kuɗi yake taƙama, ga Allah muka dogara zai kawo mana ƙarshen zaluncin shi. Huda dai shiru ta yi ranta a ɓace. Burinta kawai ya sawwaƙa mata ko za ta samu damar ci gaba da karatunta tun lokaci bai wuce ba. Bayan kwana 2 alƙali ya neme su a kotu, suka shirya cike da ƙwarin gwiwa suka koma. Amma duka babu bambanci, Alhaji Tahir Jagaba bai zo ba. Ko da aka neme shi a waya sai cewa shi bai san da wannan zancen ba, kuma ba shi da lokacin zaman kotu. Idan sulhu suke so a dawo mishi da matar shi kawai. Nan take alƙali ya watsi da ƙara, a ganin shi su suke son kashe auren ba don yana da wani laifi ba. A ranar Bintu ta yi kuka sosai saboda Alhaji Kabir shawara ya bata su haƙura da kai ƙara domin ba za su taɓa yin nasara ba. Shawara ɗaya da zai bata, kada su sake ta koma gidan shi, ko mai zai yi ko ya ce, kada su sake amsar komai a hannun shi. Idan ya gaji da kanshi zai sawwaƙa mata. Baƙin ciki kamar ya kashe Huda, suka sha kukansu daga ƙarshe suka dangana. Lokaci na shuɗewa rayuwa na tafiya hakan ta kasance wa Huda. Babu inda take zuwa tana gida gudun ta fita Alhaji Tahir ya aikata wani mummunan abu a kanta. Har aka kwashe watanni 2 yanzu babu shi babu labarin shi. Kwatsam Huda ta fara rashin lafiya. Wasa-wasa ba ta iya taɓuka komi suka nufi asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar tana ɗauke da cikin watanni 5 zai shiga na shida. Kuka Bintu ta shiga yi saboda ba ta taɓa kawo wa Huda ciki ba. Duk watanni 6n da ta yi a gidan. Ga wata 2 da ta yi a gida 8 kenan. Wannan wace irin ƙaddara ce, dama rabon haihuwa ya saka aka yi auren kuma shi ne ya sa bai sake ta ba har yau. Ƙarin ruwa aka mata da magunguna tare da ba su shawara ta fara zuwa awon ciki saboda ya fara zama halitta. Harara kawai ta watsa ma likitan domin bai san irin tashin hankalin da za su shiga a kan wannan cikin ba. Sai yamma aka sallame su. Daga asibiti gidan kaka suka nufa. Daga ina kuke da yamman nan da mara lafiya? Zama suka yi shiru saboda ita ma Huda ba ta san abin da ke faruwa ba. Mama akwai matsala babba. Kamar na me fa? Huda na ɗauke da cikin Alhaji Tahir Jagaba har watanni 5 zai shiga na shida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku ni Ramatu. Wannan wace irin ƙaddara ce? Zaro idanu Huda ta yi, ciki mama? Sosai kina ɗauke da ciki amma na rasa gane wane irin ciki ne, kwata-kwata bai bayyana ba kuma baki taɓa jin wani alama ba ko ta yanayin al'adarki? Shiru ta yi kamar mai tunani, ni dai sau ɗaya na taɓa al'ada a gidan ban sake yi ba har yanzu.
Kuma nakan ji zazzaɓi musamman da safe idan rana ta fito ya wuce. Sai kuma da dare. Haka duk ranar da ya doke ni da zazzaɓi mai zafi nake kwana. Sannan akwai lokacin da ba na iya cin abinci gaba ɗaya, sai yawan bacci. Daga baya da na koma idan muka yi kwanciyar aure sai na yi kuka kullum saboda azaba kawai nake sha. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.